Ku dubi yanzu Kaulaha da ya yawo duniyan nan, duk inda ya je ya nuna mabiyan ana neman kuɗi ne da mata. Target ɗin Kaulaha kenan, kuɗi da mata. Naka duk inda ya je za a zaɓo mishi ɓula-ɓulan mata waɗanda zai kwana da su. Be it matan aure ne, 'yan mata ne, arna ne, musulmi ne, but the most important, a zaɓo mishi kyawawan mata waɗanda zai kwana da su. In an je inda ake ganin jahilcinsu bai kai ai wasa da hankalin haka ba, da an je sai a ce an ɗaura mishi aure da wance. Da ya kwana biyu buƙatar shi sai ya tsallake da ita. Yau waɗannan mata suna nan a kewayen Najeriya da kewayen Afirka. Bayan ya tsallake ya bar su, a cewar matan shi ne, kuma sun yi aure. Saboda dama auren na menene? Na rufa-rufa ne kawai. An yi ne dan dai kada a ga nan ba jahilai ba ne. In aka je wurin da yake jahilai ne, kawai za a ɗibo mishi matan aure ne sauransu kawai a tura mishi ya kwana da su. Amma aka je wurin da ake ganin suna da ɗan ilimi, kwakwalensu ba za su fahimta ba, za su ɗauka ba, za su yi tawaye. Nan da nan sai a ce an ɗaura mishi aure da wancan, an ɗaura mai aure da wancan. Sannan matan shi guda nawa ne a gida? Matan shi guda huɗu ne. So da haka ku dubi yanzu abin da ya gadawa da su Ɗahir Bauchi kenan, abin da ya gadawa da su Sharu Sale kenan. To abin da za mu ce yanzu, mu ka'idinmu akan wannan da'awa a salafiya a nan yankinmu a yanzu shine Abubakar Gumi. Da abin da ya gadan mana kenan, tara mata, gidaje, motoci, da sai mu gafala. Amma da yake Allah ba zai ci amanar mutumin kirki ba, sai Allah bai sa an makance gaba ɗaya ba. Don haka Allah ba zai gushe ba, yana tayar da waɗanda za su ci gaba da wannan da'awar da tabbatar da wannan manufar tashi. Kuɗi za a kawo, sai ka ji ya raba musu. Ki za a kawo na motoci sababbin Fijo guda 10, sai watsa musu, yana hawa tsohuwar Fijo. Trailer guda za a kawo na shinkafa, buhu 500, buhu 600, sai ce a ɗauki buhu ɗaya a kai mishi gida, sauran sai ce a raba, su je su raba. Wannan ita ce tarbiyyar da ya bayar. Shin yanzu mutum nawa ne cikin waɗanda ke da'awar su ɗaliban shi ne waɗanda suke kwatanta haka? To ba dole 'yan bidi'a su yi ƙarfi ba?